To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin yadda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirin yake tafiya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Naga kina kallo na, kina tsammanin ko akwai shayin da ya rage ne. Ke ma kin san shayin Baba Arham na Baba Arham ne, na baki kuma ke ne mai masaukin baki.
Ai ba matsala, bakin masu ma sun san da haka.
Yawwa, to shikenan. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. A yanzu kan dai bakonmu ya riga ya shigo cikin wannan ɗaki na shirye-shiryen, wato muna tare da shi, inda kuma ba bako ba ne, kusan kullum yakan yi ƙoƙari ya shigo dukkanin shirye-shiryenmu na wannan gida a sashen Hausa, wanda ba kowa ba ne illa Malam Babangida Babaji, wanda yake kuma malami ne a jami'a. Ranka dai, barka da shigowa.
Barka da warhaka.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa.
Barka da haka.
To a yau maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da wato rashawa. Idan aka ce rashawa ɗin, menene rashawa? Sannan kuma menene illarsa ga tattalin arziki na ƙasa a kowane ƙasa? Idan ko misali ko da ma'aikata ne ta tsinci kanta a cikin matsalan cin hanci da rashawa, ko da jiha ce ko ƙaramar hukuma ko kuma ƙasa gabaki ɗaya, ko kuma a cikin wani al'umma da suke rayuwa da cin hanci da rashawa, menene makomar wannan al'umma din? Kasancewar idan muka dubi Najeriya, ko shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yaƙin neman zaɓensa ya yi maganar cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa, wanda a farkon shekararsa da kuma ta biyu mun ga irin yadda aka yi ta kama mutane da magudan kuɗi da almundahana da almubazzaranci da dukiyar ƙasa da dai makamantansu. Menene fahimtar ka dangane da abin da ya shafi shi wannan cin hanci da rashawa din?
Wato kamar da kai bayani a wannan shimfiɗa naka, al'amarin rashawa da cin hanci a Najeriya wani abu ne wadda yake ya zama sananne kuma ruwan dare. To abubuwa da muka riƙa samu shine canje-canje da ake samu na fuskar ita rashawa da cin hanci din. Wato a Hausance, musamman in za mu yi ta'arifin rashawa da cin hancin, sai ka ga ya zo da wato kamanni daban-daban. Na tuna marigayi Malam Aminu Kano yakan nanata wata kalma da yake cewa handama da babakere. Akwai kuma ita rashawa da cin hancin da ka faɗa, akwai almundahana, akwai kalma da yanzu ma kamar ana so a daina amfani da ita, wadda kuma kalma ce wadda tilas sai dai a sakaya, ita ce ta sata. Sai ya zama to yanzu da yake abin ma ya zama ruwan dare, kusan kowa ina yi, sai ana sakayawa, ba a so a ce satar, sai a riƙa dan rufawa. Sai shi sa muka fi gane yanzu rashawa da cin hanci.
Na'am, kuma alhali sata ne.
Sata ce gaskiya, babu wani abu. Don idan da za a kai ga idda za a kai har ga shari'a, ƙarshe idan aka zo yanke hukunci, hukuncin sata za a yanke. Ita wannan rashawa da cin hancin da za mu bi ta a kama mutum da rashawa da cin hanci, idan ka bi ta ka je ƙarshe, in dai a shari'ance ne a gaban alkali, ƙarshe hukuncin ta hukuncin sata ne.
Rashawa ya zama kamar kwaskwarima ne.
Yawwa.
Ko kuma sakayewa.
Ko kuma sakayewa. To halin da wannan ƙasa kenan ta shiga ciki. Ƙasashe na Afirka da dama, ba Najeriya kaɗai ba, sun shiga wannan al'amari na sace-sace da rashawa da cin hanci da almundahana da handama da babakere, wadda kuma wannan sai sa aka samu wani nazari na musamman, me yasa waɗannan ƙasashen suka fi shiga wannan halin da ake ciki na wannan sace-sace ɗin. Sai ka tarar wasu ƙasashe na Turai da suka ci gaba, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba ma a sami irin shi. Sai ka ga kuma a nan abu ne wanda har ya zamanto wani abin ado da shi. A nan ƙasar ne za ku zaɓi mutum wanda a lokacin da kuka zaɓe shi, hatta takalmin shi da yake takawa a koɗe yake, ya cinye. Watakila in ma yana da gida, to gidan watakila tun da aka gina shi sama da shekara 10 ba a sake mara fenti ba.
Sabunta shi ba.
Eh, amma ɗan shekara 4n nan da ake yi, yawanci matakan shekara 4 ne, sai dai kuma a sabunta. Sai ka ga cewa ya sayi gida a inda unguwar wato da ake ce da ita irin su GRA da VIP, in irin su Abuja ne da Lagos ana zancen irin su Victoria Garden City, irin su Abuja ana zancen Maitama. Sai ka rasa ta inda aka samu wannan kuɗin. Kuma wani abun da kai ci, wani abun mamaki shine Ba wadda zai tambaye shi a ce saboda mai garin yaya nan shekaran jiya muna tare da kai ko jiya baka da komai, mun san albashinka, ta ya aka yi ka samu nan maƙudan kuɗaɗe da ake wannan al'amura da su? To wannan shine hali da muka shiga a wannan ƙasa na zancen rashawa da cin hanci. Wato bi ma'ana ya zama wani abu wanda ba ma wani abin kyama ba ne. Abun wato kowa ma ya kowa so ike yagi raban shi. A wani abun da zai baka mamaki shine duk satar da za a yi a gwamnatance a ƙasar nan, ran da aka yi ta duk ofishin an sani. Ba satar da za a yi wadda har za a ce har an ɗiba an saka aljihu ba tare da an sani ba.
Ba sani ba.
A'a, hatta ƙaramin ma'aikaci na ofishin ya sani, ya sani sarai.
Sai ya san an yi. To amma shi ma yana da nasa kasan kenan koya.
A'a, shi wai jira ike yi su yi gaba, shi ma ya haura lokacin shi ma izo ya kwasa.
Na'am,
Okay.
Eh,
abun lokaci lokaci ne.
Wato kaman abin kaman ana haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wurin a yi shi kenan, ba wai mutum ɗaya ne yake zama ba, yana bi ne daki daki, sai a haɗu sai a yi gaba ɗaya.
lokaci. Eh, wato akwai wata haka ne, wato wata kalma ce da suke magana suke amfani da ita a turanci, watakila za ku aro mana ita da Hausa mu ji. An yi institutionalizing din wato corruption din ne.
Na'am.
Shi rashawa da cin hancin sai zamanto shine wato order of the day, ya zama wato abin da ya zama karɓaɓɓe, ruwan dare a cikin al'umma.
Ya zama ruwan dare.
Mhm.
Ni na yi tsammani za ki yi mamaki da na ce miki in za a yi sata hatta ƙaramin ma'aikaci level 9 in director zai ya sani.
Ah.
Ba wato abin aikin gwamnati komai a tsare ike.
To ta yaya?
Kuma wato abin da zai baka mamaki, barin ƙara dawowa baya kafin mu zo kan wannan magana.
Na'am.
A cikin ƙasashe a duniya, kafin ka je ka tarar da ƙasar da aka tsara aikin gwamnati yadda zai kiyaye ya kore wannan satar, da wahala ka samu irin yadda yake a Najeriya. Duk wata kafa da ka sani an toshe ta.
An toshe ta.
Mhm.
Amma a cikin wannan toshewar haka suke budewa su ɗiba su mayar su rufe.
An rufe
Aha.
A rufe ƙofa da ɓarawo.
ƙofa da ɓarawo.
Kai.
Wato abin da yake faruwa shine hanyoyin da ake bi na ɗibar kuɗin tun daga voucher da ma'aikacin ƙaramin ma'aikaci sai shi zai originating, a saka shi a ce za a yi kaza, ya rubuta. Ya je ofis ɗin wane ya sa hannu, ya je ofis ɗin wane ya sa hannu, ya je har ya je inda za a kai.
Ƙololuwa.
Ikololuwa. To bari mu ɗauki misali. Yanzu a ce ma'aikata wadda suke ƙaramin matsayi za su tafi training a shekara sau biyu.
Na'am.
To tun da an riga an san za su tafi training a shekara sau biyu, kowanne an ce zai ci kamar 350,000 50 a training ɗin shi. Sai a rubuta, tun da dama ka'idar aiki ne ai, ba wai ka'ida ne an ajiye cewa za su tafi wannan horo ɗin.
Adadin. Ya zama ƙa'ida.
Ya zama ka'ida, eh. To za a je a farkon shekara da ƙarshen shekara. To a farkon shekara sai a rubuta kowa a mar abin ɗin abin da zai kashe, sai a haɗa kuɗin sai a bashi. Wannan training ɗin ba za a je ba.
To.
To kin ga shi ma an bashi nashi. Kin ga an dunkula ma 700,000 an baka ka je ka saka aljihunka,
Na wannan sau biyu na wannan shekara.
sau biyu na shekara, eh,
Na farkon shekara da kuma
Da na
da
ƙarshen shekara.
ƙarshe.
ƙarshen shekara an baka kayi zaman ka, ba abin da za a yi. Kar ka manta shi wannan training ɗin watakila za a ci kamar miliyan 1. To haka su ma ɗan na ɗoriyar na kai su kuma manyan su ma sai su cire.
Sai su cire shi.
Duk da su ma fa akwai nasu, in kai ƙaramin ma'aikaci za a baka 350,000 a training, shi babba zai karɓi wajen miliyan 1 a training ɗin.
Shi babba kan. Ah.
To shi ma haka za a haɗa man nashi.
Wannan miliyan 2.
Eh, to kaji wannan mataki mai sauƙi ma kenan. Wato wani abu ne aka ce a yi ba a yi ba kawai. Ba mu zo matakin da wani zai ɗibi wasu kuɗi wasu yankin wasu kuɗaɗe masu yawa na ban tsoro.
Haka nan.
Eh, haka nan a zuba mar shi a aljihun shi ya tafi je ajiye.
Ko kuma a fake da guzuma a rubikar sana ta wani ɓangaren aiki ko
Kenan.
Yawa, ai dama haka ake yi.
sayan wani abu.
Yanzu bari in baka wani labari da wani ma'aikaci ya faɗa min, sirrinsu ne, amma tun da ya faɗa mana za mu zo duniya na mu bayyana.
Na'am.
Wato ita satar koya wasu ake, musamman 'yan siyasa.
Na'am.
'Yan siyasa ai su ba san makamar aiki ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani ɗan siyasa, na san gwamnan da aka zaɓe shi har yin shekara 8, ran da aka zaɓe shi mun je mar gaisuwa, sai wani tambaye shi ce to ya za a yi ne yallaɓai?
Farkon ka fara.
Ya ce baka taɓa yin aiki ba. Ya ce za su koya min. To kuma daga baya ya zama gwamnan da yake na ɗaya daga cikin gwamnoni da suka yi aiki a ƙasar nan wanda aikin yabawa ne.
Eh.
To kaga ma'ana abin da ke so in yi nufin, yawanci ba su san aikin ba 'yan siyasa, koya musu ake yi.
Ƙananan ma'aikatan su suke
Koya musu ake.
Su suke koya musu.
koya musu.
Shi sa sata, su civil servant ma'aikata su ne Ummul abaisin ɗin sata.
Ah.
Na'am.
Shi ɗan siyasa in ya zo bai san ma yadda ake ba, sai an gwada mara yadda ake. To shi sa nake so in baka labarin wani da ya faɗa min wani abu da ake yi.
Na'am.
Da ya je ya samu mai gidan shi yana cikin wani yanayi na matsi, ya ce labai, ai ba haka ake yi ba. Ya ce yanzu abin da za ka rubuta, ka rubuta za mu sai motoci saboda ana buƙatar motocin.
To.
Mm.
Idan ka rubuta ana buƙatar motoci, sai shi kwamiti ɗin a ba su kwangilar siyan motocin.
To.
Su kwamiti ɗin sai a ba su kwangilar siyan motocin. Su ba 'yan kwangila ba ne. Akwai 'yan kwangila,
Su dai kwamiti ne da za su lura da siyo motocin da kawo su da tabbatar da an biya kuɗi ma wannan kwangila ɗin.
yawwa, yawwa, a tsarin aiki a da shi ma'aikaci shi zai zo i duba, ba ruwan shi da waye kawo. A'a, yanzu sun yi rajistan kamfanoninsu, su ma'aikatan su suke ba kansu kwangilar da kansu.
Subhanallah.
Sannan kuma in za su ba da kwangilar da za a yi ta a miliyan 10, sai a ninka ta a ce miliyan 30, ba ma miliyan 20 ba, miliyan 30 so uku.
Mm. So uku. Mm.
To wani lokacin ma ba za a kawo ba. Idan aka yi wannan zancen na miliyan 30 din, aka sa aka yi komai da komai, aka sa hannu, aka gama abin da za a yi, shi kenan wannan motocin ba ma za a kawo su ba gaba ɗaya.
Wannan kuɗin sun tafi.
Sun tafi. Mai adalci shi ne zai kawo, kaga ya ci miliyan 20, ya yi adalci kenan.
Hasbunallah. Na'am. Tunda dama kuɗin su miliyan 10 ne.
Miliyan 10 ne dama, ya yi adalci kenan. Kuma ka'idojin da za a taho da motocin a ce za a yi musu sabis na shekara, kamfanin da ya kawo shi zai riƙa yi, ba za a yi ba.
Nan ma kuma za a cire kuɗin su.
Za a cire kuɗinsu.
Taɓiri.
To hanya da irin wa'annan su ne wa'annan ƙananan hanyoyi ne. Ba mu zo hanyar da haka za a zauna a kasafa kuɗin ba.
Wanda ma aka sani.
Mm.
Yanzu na yi aiki a banki shekara 7.
Na'am.
Na sha gani a banki za a zo a karɓi kuɗin, a bankin za a raba shi.
Mm.
Wannan na cash officer, wannan a gabana ne ake yi.
Subhanallah. Kashe mu raba ke.
Mm.
Kansulolin za su zo, an riga da takarda, shi ciyaman na local government ya faɗa abin da za a raba, a cire nashi, a ɗaure, a ƙulle, a cire na wane ne wannan, wannan na wane ne
Mm.
Gashi nan yana nan a bashi.
wannan. Da treasurer ake ta wani local government shine da takardar. Ba za su bari ma, saboda local government can akwai talakawa, akwai sa ido da sauran, saboda haka za su biyo bankin ne su
Za su sa ido.
A bankin za a yi rabo.
raba. Wannan an yi a gabana ba su ɗaya ba su
Wata rana ma sai an tashi a bankin saboda ma wannan za a kira manaja a ce muna da abu kaza.
saboda haka ne, yawwa. To kaga irin wannan kenan. To abin da nake faɗa ma, hanyoyi da gwamnatin Najeriya ta kafa na wato toshe waɗannan hanyoyi na rashawa da cin hanci, wato suna da yawan gaske. Yanzu BVN ɗin da kake gani, lokacin da aka ƙirƙiro shi, ni ina aiki a banki, na je na yi kwas a kan shi.
Na'am.
Wanda yake mana bayani yake cewa da BVN ɗin nan idan ya samu, sata ta ƙare.
Mm.
In aka ma bayani, ba ta yadda za a yi a yi sata in dai da BVN ɗin nan.
Eh. To.
Saboda gaba ɗaya da a banki abin da ake yi a takarda ake yi, a rubuta a ajiye takardar. Amma yanzu kana buga kuɗi ana saka account ɗinka, gaba ɗaya CBN zai je, duk bankin duniya za su yi leƙa su gani, ba sai bankin da kake ba.
Mm.
Na'am.
Mhm.
Kai banki ne, ni banki ne, ita banki ce, to duk abin da muka yi yana zuwa CBN.
Za su gani.
Saboda in ƙara tabbatar ma da cewa gwamnati sun yi hanyoyin toshewa, akwai National Financial Unit
Na'am.
Mm.
da aka yi shi musamman don ya sa ido. Yanzu kuɗi na shiga, an san kuɗinki baya shige miliyan 10, ana ganin miliyan 100, insha Allahu yanzu nan za su buga miki waya.
Mm.
Ni ba ma buga waya ba, akwai wani yaro yana aiki gurinmu, ran nan muna tsaye tare da shi, sai aka buga mar waya, sun zo sun san ma inda yake, suka kira shi gefe, suka tambaye, suka ce mun ga wasu kuɗi sun shiga account ɗinka, na menene wannan?
Mm. Mm. Kuɗin nan na meye? Mm.
Dudu duba a wata 3 ba da yin wannan. Ina tabbatar ma akwai kafofi, duk wata kafa an toshe ta, amma bata hana sata ba.
To me yasa?
Abin da isa shine wannan magana da nema cewa wato akwai wani abu da aka saka kwarmato ɗin nan, whistle blowing.
Na'am.
Har yanzu kowa yadda kan 'yan ƙasa ne ba a yi a kai ba, ko a'a an wayar wannan al'adar ta cewa ni ma akwai ran da zan zo in cinawa, ko tsoro ne, ko sai ka rasa menene dalili.
Ko kuma kashe mu raba aiki da su.
Eh, ana kashe mu raban wani lokaci. Wato akwai wani shi ma yana nan da ran shi yana aiki, an taɓa ɗauko kuɗi 250,000 aka zo aka bashi.
Ya ce na menene wannan? Aka ce a kasan shi ne an ba kowa, ce shi ba zai karɓa ba. Aka mai da kuɗin. Yayan shi babban ma'aikaci ne lokacin, darakta, yanzu ya ritaya. Sai aka kira shi aka faɗa mar. Ya kira shi ya riƙa mar faɗa. Ya ce saboda me abu haka ake yi? Wannan kuɗin za haka? Ya ce to wallahi idan baka yi da gaske ba ma za su bata, za su kore ka aiki. Kuma haka ta sha faruwa so da yawa. Idan ba za ka yadda a yi da kai ba, to sai ka shiga tasku.
Sai a haɗa kutun gwila a kore ka.
Sai a kore ka.
Ko a shirya ma maƙarƙashiya.
Ko a shirya ma kullum ka shiga kai ta faɗa wata fitina.
To.
Haka tana faruwa.
To.
Kuɗin da ake ɗiba a ƙasar nan, idan wani ya ji, shi sa wani ke cewa ya kamata a ƙasar nan a fara biyan haraji, saboda idan ƙasa yana biyan haraji yana jin zafin cirewa. Ran da ya ji an ce an yi sata, zai fara jin zafin cewa kuɗin shi, duk da kuɗin na nashi aka haɗa aka sata. Amma yanzu da yake shi ba ruwan shi, bai san irin kuɗaɗen da ake ɗiba ko a jikin shi.
Ko a jikinsa.
Kuma wani abu da aka cuci 'yan Najeriya a ciki, wanda an yi amfani da kafofin watsa labarai da 'yan jaridu, sai da 'yan siyasa suka saka wannan abin ya shiga kanmu cewa babu kuɗi a ƙasar nan.
Labarai.
Ana samun ɗaya biyu suna fitowa su faɗi gaskiya. Kwankwaso ya ce ƙarya ne, wallahi tallahi jihar Kano a ce ba ta da kuɗi ƙarya ne. El-Rufa'i ya taɓa faɗan haka. Akwai kuɗi a ƙasar nan, sace shi ake yi. Shi sa idan ka ji satar da mutum ɗaya zai yi, in ba an yi irin wannan mummunan satan ba, ba a jin labari.
Ba a jin labari
Ba a jin labari.
To wanda ake yi yau da gobe, yau da gobe, idan aka haɗa sai ka ji ba ƙaramin maƙudan kuɗi ba ne.
inda.
Subhanallah.
Wani yake ce min ya kamata shi zai fito da naira biliyan 1 cash ya saka, a ɗauki hoto a nuna 'yan Najeriya san yawan naira biliyan 1 nan, saboda da yawa 'yan Najeriya ba san naira biliyan 1 ba, san aikin da za ta yi ba.
Kawai dai an ji ana faɗanta a nambobi ne.
Ana faɗarta. Wani mai gidana, sirikina ne, mutumin Zamfara.
Na'am.
Sai ina ta faɗan, yana ta gwarzanta wani shugaban shi. Na ce shugaban nan naka fa da kake faɗa, a Zamfara ike ya samu mukami ya zama abin da ya zama. Na ce ni na san gidan shi, na san kuma a mafi ƙarancin abin da za a sai da gidan shi a Abuja. A gidan shi arhashi miliyan 500. Arhashi kenan wannan gidan miliyan 500.
Na'am.
Na ce idan aka ɗauki wannan naira miliyan 500 ɗin, za a ba wa mutum 500 naira miliyan ɗaya ɗaya. Kowane mutum ɗaya, mutum 500. A lokacin da nake faɗa mar kuɗin aikin hajji 700,000 ne. Na ce za a baka ka biya kuɗin hajji kuma ka bar wa matanka abin da za su yi cefane kafin ka dawo, 300,000 ya ishe su. Ya ce Allah malam. Na ce mar wallahi kuwa. To idan ba talakawa sun gane kuɗin nan ba, saboda kullum ana faɗa a gidan jarida a ce an yi titi ne. Yanzu ka san dabarar ma da suke yi shine sai suka mai da labarin da dola saboda a ji kaɗanci, saboda idan aka fassara ta a naira sai ka ji trillions ne. To sai ka ji an ce dala kaza, sura talaka ya gane daga ji an fara kiran dala ɗin nan ana so ne a sakaya.
Ana so a ɓadda sawu.
A ɓadda sawu, a ji kuɗin bai yi auki sosai ba.
Yawa ba.
Da zarar an mai da shi naira sai ka ya zama trillions. To shi wannan malamin cewa zai fito da naira biliyan 1 a saka su na 100,000 ɗari da dubu naira 500,000 da naira 200, a ga yawansu, 'yan ƙasa su sani, saboda duk sanda suka ji an ce wani ya saci biliyan 1 su gane cewa ba ƙaramin kuɗi iɗi ba, ba ƙaramin ɓanna'i ba.
Na'am. A ɗauke su a hoto.
Da akwai jaridar Daily Trust ɗin nan, sukan yi wani abu sai su kwatanta kuɗin, su yi kamar gidaje, su ce biliyan kaza, kamar biliyan 18 nan da aka ce accountant general ya sai a yi ce zai gina asibitoci kaza, zai gina tituna kaza, zai gina makarantu kaza.
Na'am. Ga tsawonsa.
To wannan wayar da kai ne mutane su gane fa kuɗin nan yawansa, barnar da aka yi ba ƙaramin abin nan ba ne.
A san yawansa.
Na'am.
Kuɗin da mutum ɗaya zai ɗiba, in aka yi lissafi a ce shi zai riƙa kashewa, sai ka ji a rana ɗaya in zai riƙa kashe miliyan goma goma, sai kai miliyan ɗaya ɗaya, sai kai shekara 100 bai gama kashe su ba.
Ikon Allah.
Sai a Najeriya ake irin wannan.
Subhanallah.
A wasu ƙasashe kamar ƙasashen da mu muke su suka rene mu, irin su Ingila da Amerika, idan kai wannan satar, to kafin dama kai za ka yi resign da kanka in ma har abin ya fito.
Muke koyi da su.
Yanzu akwai wanda a nan ƙasar Aka yi kama shi da almundahana da wani ɗan Najeriya, aka kama shi, shi can aka ɗaure, amma shi ɗan Najeriya yana yawo a titin shi.
Subhanallah.
Duk sanda akwai case case irin na su Ibori, su wane ne, su can sun sun yanke hukunci, amma in ka dawo nan ka sha.
Sun yanke hukunci.
Kasha.
Subhana.
Wato babban damuwar mu kuma a nan bayan satar shine shari'a, lalacewar shari'a.
Subhanallah.
Shi dai wannan kalmar da ka faɗa ta almundahana ɗin nan, ita ce dai dama idan ta shiga gaba ɗaya al'umma, lalata al'umma take. Idan ka toshe nan sai nan ya buɗe, idan ka toshe nan sai nan ya buɗe. To kuma ita dama gyaran al'umma, shugaba ne yake gyara al'umma. Duk wani wanda ya ce ma wai mutane ne za su gyara kansu sannan al'umma ta gyaru, yaudara ce kawai. Yanzu in ka kula, malamai na addini, abubuwan da suka yi kenan na nuna cewa shugabanni ba su da laifi, al'umma ne suke da laifi. Sai a jawo ma ayar Qur'ani cewa Allah ya ce idan ba ku gyara kanku ba, ba za ku al'umma ba za ta gyaru ba. Ba haka ba ne sam. A aikace muka yi amfani da akal ma hankali ya nuna mana cewa shugaba ne yake gyara mutane. Daga ya zo sa dokoki, kowa zai bi dokar.
A matsayinsa na shugaba.
A matsayin ka na ɗan ƙasa baka da inda ka iya. Kuma idan shugaba ya tsaye da shari'a ta tsaya, ana adalci, ana gaskiya, to kowa zai gyaru.
Kwarai da gaske.
Amma a jira sai kin gyaru, ni na gyaru, wannan ya gyaru, wai sannan ƙasa za ta gyaru, ba zai yiwu ba. Malamai su ji tsoron Allah su riƙa faɗa wa mutane gaskiya. Ran da shugaba ya hau, ya kama wannan ya ɗaure, ya kama wannan ya bindige, ya kama wannan aka ladabtar, aka cire wannan abu, sai kowa sai shiga taitaye shi.
Kowa zai shiga
Wannan shine al'umma take gyaruwa. Shi sa Allah ya sa ka'idoji na shugaba. Ya san cewa duk sanda shugaba izo to komai ya daidaita. Hatta addini tun daga Annabi Adam har zuwa yau duk an kawo shi ne don gyaran al'umma.
Kwarai da gaske.
Amma Allah ba nuna mana cewa tilas wai mu ne sai mun gyaru. A'a, shugabanni ne ake kawo mana su gyara mu. Ko mun ga gurare da dama da shugabanni ne suka gyara, amma har yau ba mu ga gurin da mutane ne suka gyara shugabanni ba.
Na'am, ai abin da ma zai tabbatar da abin da kake faɗa shine yau idan wani abu ya lalace aka tura ka kai ka je ka to ka je ka a matsayin ka gyara wannan abun da ya lalace. Kwarai da gaske.
Haka ne, kuma kana zuwa ka gyara sai
Shikenan, to a matsayin ka na shugaba, tunda Allah ya kawo ka a wani matsayi, to kai kuma sai ka taka wani matsayin da zaka kawo wasu 'yan canje-canje wanda dai alabashi ko ka tafi za a ce to a lokacin wane ne aka yi abu kaza, aka yi abu kaza, aka yi abu kaza, ya tabbata.
Haka ne. Yanzu in baka misali, lokacin da aka yi juyin mulki aka hambara gwamnatin Shehu Shagari, sojoji suka zo. Akwai shugaban kasa a lokacin wannan, Muhammadu Buhari, yana da samartaka shi da ƙarfin shi, akwai mataimakin shi Tunde Idiagbon. Ina sakandare, ba zan manta ba, aka kawo an canza kuɗi, an canza kamannin kuɗi. Muka je muka yi layi muna karɓar kuɗi. Lokacin a ƙasar aka tsaye da wata ka'ida ta ana ce da ta War Against Indiscipline, why? Aka sa dakarun Y din kowace tun daga local government har zuwa sama. Shi shugaban kasa shine shugaban Y din. Tun daga local government akwai ita wannan Y din, tana so ta wato gyara ɗabi'un mutane. Nan take komai ya tsaya daidai. Amma yanzu saboda lalacewa ƙasar nan, hatta traffic light ɗin nan yanzu idan ka duba kafin a baka, in ka duba ka ga babu ma'aikaci a gurin, shigewa mutane suke da yawa.
Sosai.
To haka lalacewar al'umma take in rashawa da cin hanci.
Ta ce wai sosai tana wuce kina.
Eh, to ana wuce, ana yi a gabana ina gani.
Oh, kina, to shikenan, kar na fallasa.
Ni ina bin ka'ida.
Ya, to shikenan, na'am.
To haka ƙasa take lalacewa gaba ɗaya, sai zamanto daga sama har zuwa ƙasan ta lalace. Dama idan kai shi saman shine kai. Shi sa ai na kawo misalin cewa shugaba shi ne ike gyaruwa sannan sai jiki ya gyaru. Mu ne jikin.
Mu ne gangan jiki.
Shi shugaba shine kai. Ran da babu kan ko kuma kan ya lalace, to jikin lalacewa zai.
Kwarai da gaske.
To kaji halin da ake ciki a wannan ƙasar a yanzu.
Subhanallah.
Shugabanni ne ake nema jajirtattu wadda za su zo su yi aiki don Allah, su zo ba don ci aljihunsu ba, wanda kuma za su rufe ido, babu sani babu sabo. To irinsu muke nema. To idan Allah isa aka dace aka same su, shikenan sai ga abubuwa sun yi daidai. Amma ƙasa kuma irin wannan, samun irin wa'annan ɗin kutun gwila da fitintunu kala-kala suna nan. Akwai gogaggu wanda sun daɗe sun iya makirci da lalata kala-kala, wanda idan ka zo za ka yi gyaran, idan ba su so ba, to insha Allah sun riƙa maka kafar ungulu kenan.
Subhanallah.
Yanzu ɗin nan akwai wanda za a biya, akwai kafofin watsa labarai wanda tunda da su ake yi, za a biya farfaganda, dukkan mutum a bata shi, babu yadda ka iya.
Farfaganda.
Su kuma mutane yanzu kuma talakawa a kiɗime suke.
Subhanallah.
A yanzu an kasa gane yanzu mai gaskiya da mara gaskiya. Yanzu misali, ana cikin harkar zancen man nan, sai ka rasa wane ne mai gaskiyar. An ce mai babu, ga dalili, sai ka ga talaka ana faɗa marfa, daga faɗan magana sai ce ƙarya ne. Babu aminci, babu yadda.
Ai gaba ɗaya da an gaji ne, an rasa ma
Gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
me za a
To shi sa mai gaskiyar ma in ya zo, tunda an riga an ɗauka kowa makareci ne, sai ga shi kenan, sai a shi ma sai ya shiga rububi a riƙa kallon mara gaskiya.
To, bari mu ɗan je mu numfasa, idan muka dawo sai mu
Subhanallah. To dakta, yanzu kan lokaci ya yi, ta fatawa gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda shi wato a Dr. Babaji Babangida yake kwararo mana bayanai da kuma fayyace mana dangane da abin da ake ya danganci cin hanci da rashawa da kuma illolinta. To Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To ranka daɗe, kafin mu tafi ka kawo mana misalai da kuma wasu labarai da yawa wanda ya ƙarawa wato shi shirin armashi, ya kuma bayyana wa wato asalin ya fito da shi wato maudu'in kansa da muke tattaunawa a kai. Amma a aikin gwamnati akan samu wasu a same su da wasu magudan kuɗaɗe, wanda ko da misali a shekarun farkon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a farkon shekarunsa na mulki, an samu wasu da aka kama su da wasu magudan kuɗaɗe. Daga ƙarshe aka je aka yi shari'a, shari'a kuma ta wanke su a matsayin sun ce su sun an wanke su ne a matsayin cewar wannan kuɗaɗe ai kyaututtuka ne da aka ba su a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Wanda ana dan samun dan kyauta din, wani ya zo ganin shugaban kasa sai ya dan ce, a to kai ma ga kawo account number ka dan tura maka yar 500,000, wata yar miliyan 1. To amma wasu kuma idan ka kiyasta kuɗin kiyashinsa zaka ga kusan shekara 100 ma mutum bai zai iya cinye rabin wannan kuɗaɗen ba. To ta ina gizo ke saka ta wannan lamari? Ma ya ce akwai wani kyauta da ake a gwamnatance ne in kana aikin gwamnati, me yasa ba ba su ba lokacin da ba su aikin gwamnati? Ko kuma dama sai dole in kana gwamnati da baka kyauta?
Wato kamar dai ni da yanzu ina ƙara nanatawa, ba abin da ƙasar nan bata shimfiɗa ta ajiye shi na toshe hanyar barna ba.
na toshe wani ɓaraka.
Hatta ita wannan kyautar, gwamnati ta ba da ka'idarta da ceiling ɗinta, gratification yana nan a cikin tsari, an shirya tun daga farkon shi har ƙarshen shi.
A kundin tsarin mulki.
Komai yana nan. Amma kamar yadda kake faɗa ɗin nan, akwai tsohon shugaban NNPC wanda kwarmato nan da muke cewa ba a yi. Dan uwan shi ne ya fito ice ga gidan shi nan ya dankare shi da kuɗi. Aka je aka ga kuɗin a cikin fridge, dala dala ga su nan, an nuna su a takarda jarida, kowa gani.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu zancen da kai ɗin nan shine ya faru. Daga baya kotu ta mayar da kuɗin shi, ta ce kyauta aka bashi, ce kyauta aka bashi, aka mayar da kuɗin shi.
To shi wanda ya ba da kyautan, akan me ya ba da kyauta, sannan kuma akan me shi wannan ya karɓa?
Ita wato kotu tana amfani ne dama da wato fact da aka kawo mata. Su kuma lauyoyi, shi sa kake gani ake ɗaukar san san ɗin nan, ai manya-manyan lauyoyi za a shiga ne a birkita al'amarin, a juya sama da ƙasa.
Wato kamar dai an je kotun masu ma suna da gudunmawar da suke bayarwa wurin ƙara taɓarɓarewa al'amarin.
Hajiya Fatima, wato kota a ƙasar nan ita ce ummul abaisin ɗin lalacewa duk wani abu da kika sani, musamman abin da ya shafi Shari'a.
shari'a.
Idan shari'a tana aiki yadda ya dace, da duk wannan bata faru ba. Ai na baka misali, wannan gwamnan Ibori da aka kama shi.
James Ibori.
James Ibori, laifi ne iwa can ƙasarsa nan Najeriya, yawa kuma Ingila, ɓangaren su suka yanke hukunci, amma da ya dawo nan Ai tare shi aka riƙa yi, ana ta ana mara barka
Can Ingila.
ana masa Barka.
da zuwa.
To fa.
Har abu ya ƙare. Yanzu hatta ma kuɗin kuma, wani hikima da wani ya ce da za a riƙa yi shi ma zai rage wato rashawa da cin hanci, shine duk wanda ya rashawa da cin hanci aka ƙwace kuɗin, ba za mu zo kuma ka ji yadda suke da kuɗin. Idan aka ƙwace kuɗin, a tafi da inda isato kuɗin, a yi aiki da kuɗin, a nuna a duniya a ce kun ga kuɗin nan da ya sace, asibiti ya gina dan karere da wajen shan magani da komai da komai, ko a'a makaranta ce aka gina da wannan kuɗin. Amma sai a kawo CBN, a ajiye kuɗin a CBN, ƙarshe sai ka rasa idda kuɗin ya shiga. Yanzu Abacha Loot nan da ake magana, yau an kai shekara 10 ana karɓo ta, amma ba wadda ya san idda take. Kuma kuɗi ne, ɗumbin kuɗi ake kirgawa a ce an karɓo su, almundahana Abacha ce, ana karɓowa ana rabawa, sai ka rasa inda kuɗin suke.
To ina suke zuwa?
Haka yanzu banda wannan ƙasar, ina ne shugaban ƙasa da kanshi zai ce mataimakin shi wai ya saci kuɗi? Haka ga samu wani tsohon shugaban ƙasa ya ce mataimakin shi ya saci kuɗi, ko ba abin da aka yi.
Kuma shi ne shugaban ƙasa.
Kuma shi ne shugaban ƙasa a lokacin, ba abin da aka yi.
Tare suka yi kenan.
Tare suka yi. To in aka kwato kuɗin ma da aka sace, ƙarshe ƙara sace shi za a yi.
To a malam, idan muka dubi wato
Sata ta saci sata.
A kotu ma an yi wannan EFCC kwanaki a wata kotu, na manta wace jiha ce, kuɗin yana akwati, da aka zo a suka ƙi yadda a ƙirga kuɗin. Daga baya an zo aka ƙirga kuɗin, sai aka tira an kwashe rabi.
Sata ta saci sata.
Kai.
Wai sata ta saci sata. Subhanallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To a idan muka kalli wannan al'amari din kenan, ma iya cewa lokacin da aka ce an samu wani ya yi sata ya ɗabi wa'annan kuɗaɗen, domin yanzu kusan ma al'umma su gane cewar ba batun maganar cin hanci da rashawa, kawai idan mutum an kawo shi wannan kuɗin, ɓarawo ne kawai, shi ya saci kuɗin ku ne.
Haka ne.
Ba batun maganar saka wani magana, kawai ɓarawo ɓarawo ne. Idan aka samu mutum ya sace waɗannan kuɗi din, ta ina kuma ake zuwa ake ajiye wannan kuɗin ba tare da an sani ba?
Yawwa Hajiya Fatima, wato dama ƙasa, ka san a index ɗin corruption na duniya, Najeriya tana su ne a can sama daga farko. Wannan ta shiga har yau ta kasa yin ƙasa. Ko ta ɗan kubuto ta yi ƙasa, sai ka ga ta ƙara komawa.
Subhanallah. Ta yi tsalle.
Eh, to akwai hanyoyi da yawa da wato su barayi suke sata kuɗi, suke ɓoye kuɗi. Ba mun yi zancen BVN ɗin nan ba? Yanzu ai da ya zamanto BVN ɗin nan duk inda ka sa kuɗi ana kallon ka, sai su canza kuɗin zuwa manya-manyan kuɗaɗe. Yanzu fa dala ɗaya naira 160 da wani abu, 600 da wani abu.
60 da wani abu.
Pound, euro ne shi 700 da wani abu. Ban san pound sterling ko nawa ba ne. To idan ka canza shi, kuɗin da za a saka su a ƙatuwar Ghana must go a ma gammo ka ɗauka, sai ka saka shi a cikin wallet. In ka canza shi a kuɗaɗen ƙasashen waje, sai ka soke shi a cikin aljihunka guda ɗaya.
Ya ta tafiya da su.
Akwai wani wata rana da aka ba wani kuɗi haka, ya saka su aljihu guda biyu da na rigar shi guda biyu, miliyan 10. Haka da na rigar shi da na nan guda biyu, miliyan 10.
To. Kawai suka sa.
Ya saka su shikenan, miliyan 10 zai sai ka fita da titi miliyan 10. Amma ga in a naira ne miliyan 10 sai an samu yar babbar jakan nan an cika.
Yawo da su.
Sosai ma kuwa.
Ƙwarai da gaske.
To kaji. To hanya da ake laundering shine wannan money laundering din wanda ƙasashen duniya ba za wasa da shi.
Lalle. Yaƙi da shi.
Suna mummunan kula da akan sun sa ido kuma.
Mummunan laifi.
Eh, to sai suka yi wata dabara. Sai aka yi artificial tsadan kayayyaki. Yanzu haka nake dubawa shekaran jiya na cikin tallan filaye da ake yi a Ikoyi, wani fili ne kawai gashi na har an sa hoton shi, fili ne kawai na Allah dududu kuma bai kai square meter 1000 ba, wanda gida za a gina da dan boys quarter a ciki, naira miliyan 500.
Filin kawai.
Filin kawai kafin a gina shi naira miliyan 500.
Ta iri wai.
To artificially ake sa ƙasa ta yi tsada saboda a binne kuɗin a ƙasa. Yanzu ka saci biliyan 10 a garin nan, akwai filayen biliyan ɗaya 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 ɗaya, in ka sai 10 shikenan.
Shikenan, an wuce wurin.
An wuce gurin.
Ka ɓata kuɗi.
Wannan biliyan ɗayan fa, idan aka ba wata local government a ce a yi musu abin da za a gani, mukaddara a musu titi, ba layin da ba za a yi mal titi ba a wannan Ka cire wannan rashawa da cin hancin da almundahanan, a samu dan kwangila na Allah da Annabi, ba za a inflating ba abin da suka saba.
a wannan karamar hukumar. Zallan aiki da kuɗin.
Ka san mun yi magana da baya cewa abin da za a yi shi a 10,000 sai su rubuta 30,000.
Haka.
Sai a ninka shi saboda kowa sai an bashi. Yan kwangilan na Allah da Annabi yanzu sun kasa yan kwangilan, saboda idan kai kwangilan ba riba, sai a ce sai ka ba wani, sai ka ba wani, sai ka farko ma dai sai ka ba da cin hanci sannan a baka. Ka ji?
Kwangilan kansa.
Rashawa da cin hanci daga ranar farko ma kai nemi aikin sai ka biya a baka. Ai kamar dan siyasan ne, me zai hana dan siyasa sata, mara fata? Dan siyasa yanzu fa in kana neman dan majalisa akwai kuɗin da za ka iya nama za ka kashe. In kana neman gwamna akwai kuɗin da za ka kashe. In kana neman sanata akwai kuɗin da za ka kashe. In kana neman shugaban kasa, mun ga dai fam ma kawai na takarar shugaban kasa miliyan 100 aka sayar.
Haka.
An so a zauna lafiya a nan saboda Allah.
Wanda ana a duniya ma Najeriya ita ce number one a irin wannan al'amarin.
To ka duba ka gani. Ina so in dawo ma maganar mu na cewa duk wata kafa da za a toshe ta sata an toshe, amma kuma ba ta yi magani ba.
Subhana.
Bari in baka wani misali. Yan majalisa duk duniya a Najeriya, in ka lissafa ƙasashe 10 da ake biyan yan majalisa da daraja, Najeriya tana ciki. Kuɗi ake biyan su duk abin da ka sani, hatta jaridan nan, cokalin gidansu, komai sai an saya musu, motoci, direbobi, gadina mai kula da abin nan, duka sai an musu. Ana kula da lafiyarsu, kuɗaɗen da za su je ƙasashen waje duk dan kar su yi sata. Wa'annan alƙalan ba wanda ya kai alƙali morewa a Najeriya. Ka kusanci wani alƙali ka gani, saboda kada su zamanto suna cikin tashin hankali, ana kama musu gidaje.
Kar wani abu ya karkatar da Allah sarki.
Kada wani abu ya karkatar da su. Ana kama musu gidaje inda ba su zauna cikin talakawa ba, kada ɓata gari Kada ɓata gari ma igansu ya taɓa yanke mara wani hukunci ya cutar da shi.
Ɗauke musu nauyin iyalansu.
Ana ba su kula da lafiya da tafiye-tafiyen ƙasashen waje Da na 'ya'yansu, da kuɗin karatun 'ya'yansu, duk abin da ka sani ana wa alƙalai.
da na 'ya'yansu.
Saboda haka da 'yan majalisar nan, akwai lokacin da suka riƙa rikici da aka dame su, suna ana ba su kaza, suka ce kai ku je ku duba ga nawa ake ba alƙalai ne mu kun dame mu, mu ake ba kuɗi sanatoci, zo ku duba ku gani. To har yanzu kuma ina son 'yan jaridan da suke fitowa da abin da ake ba wa sanatoci da 'yan majalisa su fito da na alƙalai a gani. Idan aka fito mutane za su buɗe baki.
Subhana.
Kuɗi ake biyan su ba na wasa ba, wai don kada su ai satan nan, amma su suka fi kowa satan nan.
Tabdire.
Mu dawo zancen binne kuɗi a ƙasa, money laundering ɗin nan. A yanzu a kiyasi an tabbatar da Najeriya a wani kiyasin ita ce ƙasa ta uku mai tsadar filaye da gidaje A duniya, ko kuma ta biyar in ta kai ukun nan, ko ta zo ta uku ko ta zo ta biyar, ba ta shige haka.
a duniya.
To kuma duk ƙasar da ka ga wannan, to ana sata, saboda sai a mai da ƙasar ta yi tsada, an aka samu kuɗin a zuba.
A zuwa binne su.
Eh, yanzu a nan unguwar da muke tana ɗaya daga cikin manyan unguwanni masu kyau a Abuja.
Na unguwar tamu.
Nan unguwar taku, musamman wannan gidan naku shi ma.
Na lalle an zo wurin.
Don a nan unguwar ba gidan da ya kai wannan kyau ni a gani na.
Eh, haka yake a rubuce.
To abin da nake so in faɗa ma shine, wannan gidan in za a sai da shi a nan, to zai sai ukun shi a Dubai.
In ka sai da shi a nan, ka ce za ka je Dubai ka sai irin shi, To zai siya ma ukun shi ko fiye da haka a Dubai.
Sai irin.
Gidan miliyan 15 a Dubai ya fi gidan miliyan 80 a nan Najeriya. Wannan wanda ya siya da kanshi ya nuna mana hoton gidan shi na Dubai da gidan shi na Najeriya. Gidan shi na Dubai ya fi na Najeriya kyau da tsafta da komai, amma kuma na Najeriya ya ninka
Ya
Ya ninka shi tsada.
Ki duba ƙasa irin Dubai yanzu, duk duniya gaba ɗaya an haɗa a can. Nan ne ƙasar jin daɗi, nan ne ƙasar morewa, nan ne komai.
Kasuwanci.
Kasuwanci da komai nan. Turai ne, Turawa suke barin ƙasashen su je su zauna a Dubai saboda kyan ƙasar. Amma ki duba yadda gidaje suke sauƙi, suna rahusa a fiye da nan Najeriya.
Suke
Na'am. Wani kan ma in ya ji kana da gida a Dubai, sai ɗauka cewar kana da irin wasu magudan kuɗi ne.
Babu.
Ba a san da wannan kuma cewar ma gida ma ya fi arha.
Ya fi arha a can.
Ya fi arha a can.
Duk wanda zai iya sayan gida a ƙwaryar Abuja, to gidan shi zai iya sayan gida biyu ko abin da ya faka a Dubai. Haka ike.
Na'am. Ashe kaga kenan don kana da gida a Dubai ba wai yana cewa wai irin kai irin kai ƙwaro bane.
Ba wani kayan gabas bane. Suna nan ai, suna exhibition, suna zuwa Abuja, suna sai ka ga gida miliyan 15, miliyan 17, miliyan 20. Nan kuma gidan miliyan 20 su ne a bayan gari, irin ka je su Gwagwalada da su abin nan, su Kubwa, su Lugbe, nan ne ake samun gidajen miliyan 20 yanzu. Nan ai sai dai kuɗin fentin wani gida.
Kaga mu ba yanzu za mu iya goranta sauran ƙasashen duniya, ce mu ce in ka cika mai kuɗi, ka zo gida ka yi ka zo gida, ka zo Najeriya ka yi gida.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka zo Najeriya ma Abuja.
To lalle fa, to ranka daɗe, muna da mintuna 5 da ya rage mana wanda za mu karkare shirin.
Haka.
Ta wani hanya kake ganin za a bi domin ganin cewar, mun san cewar ba zai hannu gaba ɗaya ba, amma za a iya ragewa?
Haka ne.
Wani hanya za a bi?
Wato shi sha'anin rayuwa, duk abin da kake wani ya yi shi. Saboda haka in ka duba ba sai ga akwai ƙasashe da yawa da aka samu irin waɗannan, amma abubuwan sun kwaranye, sun lalace. Gaskiya mu a nan mun shiga wani hali wanda ya zama akwai ban tsoro da kuma al'ajabi a ciki, tunda ba wai mu kaɗai ba ne. Wato akwai zargi da ake yi na cewa akwai wasu ƙasashe da suke da hannu a lalacewar mu.
Subhana.
Suna taimakawa wajen ganin sun ci gaba da mallakar mu. To ta hanyar da za su mallake mu shine ya zamanto abubuwa suna gudana yadda suke gudana ɗin nan a nan. Haka wannan su ne ƙasashen da suka rene mu. An sani, mun gani, mun ga yadda suka je suka wa ƙasashen Larabawa. In ka duba su Libya, in ka duba su Iraki, in ka duba su Afghanistan ɗin, su Pakistan da sauransu, irin halin da suke ciki, su Syria ɗin nan, duka da hannun ƙasashen Turai a ciki. Wani lokaci har suke shigo ma su ce za su taimaka, sai abu ya ji gwalgwale sannan su fita su ce ba za su iya ba. To abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan sun kai ga haka. Da abin da ake tsoro kuma an zo, dama an taɓa wa shugabanninmu cewa su kyautata, in ba haka ba za su zo su ma da suke gani cewa suna cin banza za ta komo kansu. Yanzu shugabanninmu, da ina zuwa Kaduna nan saka za ga janar janar da 'yan siyasa, sanatoci, muna shiga jirgin kasan nan da su. Yanzu jirgin kasan ya gagara, ba su iya shiga ba. Sannan kuma in ka ce za ka je Kaduna yanzu ka hau jirgin sama, daga tashar jirgin sama ka shigo gari, shi ma masifa ce, kowa a tsorace ki. Kin ga wannan jan kunnen da aka yi ta yi ba su ji ba, gashi yanzu ya zo har kansu. Abin da ake tsoro, Allah ya takaita ya tsayar haka, kada a zo ya zamanto har irin waɗannan guraren da suke gani sun ɓuya a cikin Abuja ya fara shigowa ya gagare su. Duk rashawa da cin hancin nan ne. Dama idan ka ci abin al'umma, abin da ya kamata Malam Fata ya zo hannunka, abin da ya ka Hajiya Fatima ya shigo hannunki bai shigo hannunki ba. A halitta ta mutum, Allah ya mar buƙata wadda da buƙata yake rayuwa, tilas ya nemo. In bai samu ta hanyar da yake hanya ta halasci ba, zai nemi hanyar ne saboda dole irayu. To abubuwan da suke faruwa, wannan lalacewar kidnapping ɗinan da 'yan bindiga da abubuwa da ake, talauci ya taimaka sosai. Kuma talaucin nan kirkiro mana shi aka yi, ba Allah ne ya halicce mu da shi ba. Ƙasa ce da Allah ya albarkace ta. Shi sa kullum ina faɗa, ba ma ni nake faɗa ba, har manyan mu sun sha faɗa cewa ƙasar nan Allah ya azurta ta. Zancen a ce ba kuɗi a ƙasar nan ba zancen banza ne. Kuɗin ne ake sace shi. An ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan, farkon rantsar da shi, kafin a rantsar da shi, an je irin ɗan bincike ɗin nan da ake, aka je aka tarar cewa akwai wani account na man ƙasan nan da ake ɗiba, crude oil da ake sayarwa, account ɗin wani mutum ake sakawa, ba account ɗin gwamnati ba.
Tun makudan kuɗi.
Duk wannan makudan kuɗin. Yanzu kaga ta kai hatta wannan mai da ake haƙa a Niger Delta ɗin, yanzu samari ne suke zuwa su haƙa, su sarrafa shi, su sayar.
To an ki taimaka musu, an ki kyautata musu. To duk wannan rashawa da cin hanci take haifar da wannan. To abin da ake tsoro, kada ya zamanto yau kana kwance a cikin gidanka kana jin tsoro saboda rashawa da cin hanci daga sama ta gangaro har ƙasa, ta yana so abin da wani ya kamata a bashi ba a bashi ba, ya fita ya je nema da ƙarfi.
Na'am. To dakta, muna godiya sosai. Ga shi ka kwararo bayanai kan ga kuma lokaci yayi halinsa. Ina ganin da insha Allah rabbi wata rana ko ba ma cikin shirin Afirka Gari ya Waye ba, za mu je mu yi maudu'i na musamman akan wannan cin hanci da rashawa din da kuma illolin da yake haifarwa da kuma barazana da yake wa shi tattalin arziki din. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, tare da fatan kuma nan gaba idan muka neme ka za mu ƙara samun kamar yadda muka same ka a nan lokaci.
Na godiya ni ma.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan Amar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sai bakon namu Malam Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za a wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.